An rage hukuncin da aka yanke wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton kan saɓawa dokokin hada-hadar kuɗi ta gasar Premier ƙasar Ingila daga maki 10 zuwa maki 6 bayan nasarar da ƙungiyar ta yi a ƙarar da ta ɗaukaka. An gurfanar da ƙungiyar a gaban wata hukuma mai zaman kanta a watan Maris bisa zargin tafka laifuka a kakar wasa ta shekarar 2021, kuma da farko an cirewa ƙungiyar maki 10 a cikin watan Nuwamba na shekarar 2023. Ragin da aka yi kan hukuncin zai sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Everton ta kasance da maki 25, sannan ƙungiyar za ta koma mataki na 15 a teburin gasar ta Premier. A wata sanarwa da hukumar tafiyar da gasar Premier ta fitar, ta bayyana cewa hukumar ɗaukaka ƙara mai zaman kanta ta yanke cewa hukuncin da aka yanke wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton za ta fuskanta kan keta ƙa'idojin kasuwanci na Premier a kakar wasanni ta shekarar 2021 zai zama cire mata maki 6 ne a nan take. Wannan ya biyo bayan ɗaukaka ƙarar da kulob ɗin ya yi na hukuncin da wata hukuma mai zaman kanta ta yanke a watan Nuwamba na shekarar 2023 na cire mata maki 10 saboda keta dokokin. Sanarwar ta ƙara da cewar wannan hukuncin da aka sake wa fasali zai fara aiki ne nan take, kuma za a sabunta teburin Premier a yau don yin la'akari da hakan. Hukuncin farko da aka yanke, wanda shine mafi girma a tarihin gasar ta Premier, ya sa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta rikito daga mataki na 14 zuwa mataki na 19 a kan teburin. To a gefe ɗaya kuma an bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wato Erling Haaland da kuma na tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Jude Bellingham suna daga cikin waɗanda aka zaɓa don samun kyautar wasannin duniya ta Lawrence ta shekarar 2024. Manchester City na cikin ƙungiyoyin da za su iya lashe kyautar fitacciyar ƙungiya ta duniya, kuma ɗan wasanta na gaba wato Erling Haaland na cikin 'yan wasan da suka yi fice a kakar wasanni ta bana. Dan wasan tsakiya na tawagar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Jude Bellingham da zakaran tseren mita 1500 na duniya wato Josh Kerr sun shiga cikin jerin sunayen waɗanda za su iya lashe kyautar. An dai bayyana cewa ɗan wasa Erling Haaland mai shekara 23 ya ci ƙwallaye 52 a wasanni 53 a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yayin da kuma ƙungiyar ta Manchester City ta nasara a manyan gasanni uku, inda ta lashe gasar Premier da kuma gasar FA. Kazalika ƙungiyar ta kuma lashe gasar zakarun Turai a kakar da ta gabata. Dan wasa Bellingham mai shekara 20 ya zama babban ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan da ya koma ƙungiyar daga tsohon ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund kan kuɗin da ya kai euro miliyan 103 a bara, inda ya ci ƙwallaye 20 a wasanni guda 29 a kakar wasa ta bana. Za a kuma gudanar da bikin bayar da kyautar ne a birnin Madrid na ƙasar Spaniya a ranar 22 ga watan Afrilu na shekarar 2024. To anan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Lionel Messi ne ciwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ƙwallon da suka yi canjaras da ci 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta LA Galaxy a ranar Lahadi da ta gabata. Tawagar ƙwallon kafan ta Galaxy ta fara cin ƙwallo ne bayan mintuna na 75 ta na ɗan wasan ta wato Dijon, kafin daga bisani aka baiwa ɗan wasan tsakiya wato ɗan wasan ta na tsakiya wato Mark Delgado jan kati bayan ya karɓi katin gargaɗi sau biyu. Sai da aka kusa tashi a wasan ne ɗan wasan Lionel Messi ya farkewa tawagar tashi ta Inter Miami ta hanyar taimako daga tsohon abokin wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Jordi Alba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ta doke Real Salt Lake a wasan ta na farko a kakar wasan gasar Major League Soccer ta ƙasar Amurka ta bana a makon jiya. Kazalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ce kan gaba a rukunin gasar ta yankin gabas da maki 4, amma kuma ita ce kaɗai ta buga wasanni biyu a rukunin. Ƙungiyar da ke hamayya da Miami wato DC United ita ma ta fara kakar wasan bana da kafar dama, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New England Revolution da ci 3-1 a ranar Asabar da ta gabata. A wani ɓangare kuma ƙungiyar da Phil Neville ke horarwa wato Portland Timbers ta samu bagas, inda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Colorado da ci 4-1 a wasanta na farko na sabuwar kakar. Nasarar a ranar Asabar ita ce ta farko da wato Neville ɗin ya samu tun bayan komawarsa gasar ta MLS bayan Inter Miami ta kori tsohon ɗan wasan na Manchester United a watan Yuni. To da wannan kuma bari mu leka ga fagen cinikan 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato Conor Gallagher ya ce yana son ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stamford Bridge. Dan wasan na Ingila mai shekara 24 kwangilarsa ta kawo ƙarshe a yayin da ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sa ido kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da kuma Jamhuriyar Ireland wato Evan Ferguson mai shekara 19, yayin da ƙungiyar ke son ƙarawa gabanta ƙarfi a cewar jaridar Football Insider. Yayin da kuma aka bayyana cewa wato daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal din wato Edu ya ce tuni sun san 'yan wasan da suke farauta bayan an tambaye shi buƙatar ɗan wasan gaba a cewar jaridar Standard. Yayin da shi kuwa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kuma ƙasar Najeriya wato Victor Osimhen na iya zama zaɓin Arsenal, amma kuma tana fuskantar hamayya daga ƙungiyoyin Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kan ɗan wasan mai shekara 25, yayin da kuma aka bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila wato Jack Harrison mai shekara 27 na son zama ɗan wasan Everton maimakon na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da a gefe da aka bayyana cewa mai hannun jarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Sir Jim Ratcliffe na son sabunta tsarin kuɗi na ƙungiyar ta hanyar albashin 'yan wasan zai dogara ne daga ƙwazonsu, a cewar jaridar Miro. Sai da kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son ɗauko ɗan wasan gaba da 'yan baya na gefen hagu da dama daga cikin sabon zaɓin da ƙungiyar ke son yi a Old Trafford, a cewar jaridar Telegraph. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ƙayyade farashin ɗan wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ke buƙata wato Kenan Yildiz kan fam miliyan 51, yayin da ɗan wasan mai shekara 18 sau 15 kawai ya haska a ƙungiyar ta Italiya tun zuwansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shekarar 2022, a cewar jaridar Sun. Shi kuwa tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wato Sergio Aguero zai dawo taka leda ne, yayin da aka bayyana cewa ɗan wasan na Argentina mai shekara 35 ya yi ritaya ne a shekarar 2021 sakamakon matsalar zuciya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma yanzu likitansa ya ce zai iya taka leda a kowane lokaci, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Sai dai shi ma ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil wato Endrick na dab da zuwa Real Madrid idan ya cika shekara 18 a watan Yuli, amma Palmeiras na son riƙe ɗan wasan har zuwa Disamba, a cewar jaridar EFCN. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryenmu.